Sunana Zainab Muhammad Sani, ɗaliba daga sashen koyon aikin jarida na nan Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta ƙasa, wato Kaduna Polytechnic. Abin da ya ja hankali na shine duba da yanayin rayuwa, yanda muka tashi mu rinƙa faɗakar da junanmu akan yadda za mu inganta rayuwarmu gaba ɗaya. Gaskiya ni zan ce haifana aka yi da ƙudurin son zama 'yar jarida. Ina faɗakar da su, in ilmantar da su, in ga ina jawo su kusa da ni, kuma in ga burina ya cika akan tabbas na yi amfani da ƙarfin muryar da Allah ya bani na saita tunanin al'umma. Gaskiya wannan burina ne sosai. Shi yasa na ga field ɗin da zai tafi daidai shine gwara in tafi ma aikin jarida, da alhamdulillah kuma gani a cikin shi. Wasu wasan mafarki na fara zama gaskiya. Fi bani sha'awa shine in ga na zauna da mutane ina tambayan su abubuwa akan rayuwarsu ko akan ci gaban al'umma, suna bani amsa. To gaskiya hakan yana burge ni sosai. Sannan kuma in ga na zauna ni ma karan kaina, mata sun zo sun taru a gabana suna neman shawarwari, har da ba ma mata kaɗai ba, har da yara. In ga ina samu ina amfani da muryar da Allah ya mun domin in samu in jawo su kusa da ni, gaskiya hakan yana burge ni sosai. Gaskiya tukunna dai ban kai wannan ɓangaren da zan ce ga ƙalubale ba, sai dai ku za ku iya faɗin wannan ƙalubalen. Amma ni kaga ɗaliba ce har yanzu, kuma ni yanzu ma na fara sanin makaman aiki, to kaga ban kai across wa'innan abubuwan ba. Amma alhamdulillah, tunda dai ka san kuma ƙalubale yana zuwa ne idan ka fara ci gaba a al'amuranka sosai. To alhamdulillah ni na fara samun ci gaba, amma ƙalubalen kam ban gan su ba har yanzu. Don ko akwai su ma ban yi realizing ba, sai in tafiya ya kai tafiya, ka san kuma yanayin rayuwa. To ƙalubalen in suka zo, muna fatan kuma Ubangiji ya taimake mu, ya ba mu sa'a mu cin musu da gaggawa kafin su nannaɗe mu. Ina ba su shawara da su ƙara ƙarfafa wannan ra'ayin a zuciyarsu, wanda yake zuciyarsu, su tabbatar da cewa sun bayyana shi, sun fito da shi waje, sun fito da shi fili, sun yi amfani da wannan baiwar da suka san cewa Ubangiji ya ba su, su yi amfani da shi domin su ga sun cimma burinsu na gyara rayuwar al'umma, saita rayuwar al'umma. Dama aikin ɗan jarida kenan. To kuma kaga idan aka samu ana ƙara yawa akan ɓangaren mata, mun fito mu dage mu yi karatu, mu zama mata wanda ake kiransu mata, to alhamdulillah rayuwa za ta ci gaba kuma za a samu sassauci ta kowane ɓangare. Alhamdulillah.